Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan. Littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda tun kafin ya dire maganarsa ta katse shi da cewa, "To ina na gan shi ma, sai dai in kira min shi za ka yi." Ya ce, "Kin manta mami, Hajiya ta siyo mana waya?" Da yake farkon shigowar wayan tafi da gidanka ne a wannan lokacin, ba ma kowa yake iya riƙe ta ba sai masu da shi. Ta kaɗa kai ta ce, "Na manta, ka kira min shi." Ya yi ta kira yana ƙarawa, kwamfuta na gaya masa a rufe layin yake. Ya dube ta yana cewa, "Mami, a rufe wayar take." Haka suka haƙura har zuwa lokacin da zai kawo kansa gida. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Suraj kam bai waiwayi gida ba sai da wani daren ya yi. Babu kuma wanda ya tuntuɓe shi kan ina ya kwana ko faɗa akan abin da ya ɗin bai dace ba. Maminsu kaɗai ta tsare shi cikin ɗaki tare da tambayar ina ya je, duk da ta san inda ya je ɗin tunda Mu'azzam ya faɗa mata. Ya gama kame-kamensa da inda indarsa kafin ya dire maganarsa da cewa, "Wata 'yar dina ne muka yi murnan kammala karatunmu." Ta ce, "Wace irin dina ce Suraj? Da har sai an je an kwana an yini, wai me kake so ne ka mai da kanka? Kullum haƙilo na na kanka, amma ba ka gani Suraj, ka fi son ka yi ta zama dalilin cinku samun damuwa da takaici ko? Saboda Allah duk gidan nan waye ya taɓa yin makamancin abin da ka yi? Yin fati kaɗai bai ishe ka ba, sai ka kwana a hotel, wofintaccen kwararo marar daraja. Ai matuƙar mutum na da wurin kwanansa, babu abin da zai zaunar da shi kwana a ciki, ko da ka ga sauka a nan ɗin, ai lalura ce ke sabbaba hakan da yanayin tafiya gami da baƙunta. Amma kai da gidanku da komai a gari ba za ka dawo cikinsa ka kwana ba kamar sauran 'yan uwanka gaba ɗaya." Ba ta aune ba ne bare zato kwatsam ta ji maganar Alhaji Wali. "Kairiya, me yasa kike haka ne wai? Me ya miki da zaki durƙusan min da ɗa kan ƙafafuwansa irin haka? Dan ya kwana a hotel sai aka ce miki wani mungun abin ya je ya aikata? Duk na ji abin da kike faɗa. To ke kika jahilci manufar hotel, amma ba haka yake ba a yadda ke kika fahimce shi. Shi kenan ita rayuwa a cikinta babu wata nishaɗi kenan ko? Kawai murna fa yayi, ko kuwa dan ya haɗa sa'o'insa sun taya juna murna sai a ce hakan laifi ne? Kar ki ƙara yi min hakan, matuƙar kina fatan zaman lafiya da ni." Ya waiwaya gefen Suraj ya ce masa, "Tashi ka tafi inda za ka je." Ya miƙe a natse ya fice zuciyarsa tab da farin cikin irin shagalin da suka sha ajiya, wani sabon al'amari a rayuwarsa, wanda ya tabbata zai ta rayuwa ne a ciki ba zai daina ba. Rana ce ranar da ya fara tsintar kansa a wata duniya ta daban da bai taɓa tsammani ba. A da kam bai san komai ba sai abin da ake kira aminantaka. Amma zugar ƙwayoyin da suka sha da ta abokai ta sa ya zarta inda bai kai ya je ba, ya kuma haƙiƙance ya shiga kenan ba zai fito ba. Kai tsaye ɗakinsa da ke ɓarayin Hajiya Ruƙayya ya wuce, ya lamo cikin abin wanka.
Yana zuba ruwa mai ɗan ɗumi a kansa, idanuwansa a rintse da tunanin daren jiya da jin tamkar ya dawo da shi. Ya ɓata lokaci sosai kafin ya fito ya shirya kansa. Yana jin sa tamkar wani sabuwar halitta ne. Har ya kwanta yana tuna shawarar da suka yanke shi da abokanansa na kud da kud da suke kira Texas, sunan babban birni ne a Amerika. Amma ya ara ya yaɓa wa kansa, don a ganinsu hakan burgewa ce cikin duniyar niganci. Har ta shiga ɗakin barcinta, dama ƙa'idanta kenan idan 9 ta yi, daga ƙarfe 9 na dare ba za ka sake ganinta ba sai wata taran amma na safiya. Kai tsaye ya tura kai ɗakin bayan ya ƙwanƙwasa, ta sani in ba Suraj ba, babu mai shigo mata ɗaki a irin wannan lokacin da take buƙatar hutu. Ya wuce ya zauna kan wata tafkekiyar katifa da aka girke ta daga can ƙuryar ɗakin. Yana zama ita ma ta zauna kusa da shi, ta dafa kafaɗarsa tana tambayarsa, Suraj, yaya dai? Akwai damuwa ne? A shagwaɓe yake magana. Dama mun yi magana da abokanaina ne za mu wuce Oxford University don ci gaba da karatunmu. Tun kafin ya dire maganarsa take sakin daddaɗan murmushi tana faɗin, Kai Suraj, amma ka yi shawarar, kaman ka shiga zuciyata ka ga abin da nake so, ka yi tunani mai kyau, ƙwarai na ji daɗi. Shi Mu'azzam ai ƙi ya yi, babu yadda ba na tura shi Ingila ya ƙi, ya watsa min ƙasa a ido, kuma na sani mahaifiyarku ce ta hana shi, wai kada tarbiyyarsa ta lalace. Na ji babu daɗi kan furucin na Kairiya da ta yi. Babu wata illa a karatun waje, mu ma ai duk a can ɗin muka yi, har na haifa mata ɗan da ta aura, ba ta yi tunanin lalacewar ba sai yanzu. Gaskiya na ji daɗi da abin da ka zo min da shi Suraj, Allah ya maka albarka. Gashi ka yi maganar a daidai, yanzu ne suke ɗiban sabbin ɗalibai, insha Allahu gobe zan wuce Legas sai na tashi ta can. Da kaina zan je in sama muku admission ba ma through internet ba. Gobe da wuri sai kama abokin naka magana ya kawo takardunsa, ko za ka bi ni mu tafi tare ne? Ta ƙarashe maganar tana kallon sa cike da kulawa. Tabbas yadda take son Suraj ko 'ya'yan cikinta ba ta jin sa haka. Ya daka tsalle ya rungume ta yana faɗin, Allah sarki kakata, ina son ki da yawa, na gode. Ta ƙanƙame shi ita ma gami da faɗaɗa murmushinta tana faɗin, ni ma haka Suraj ina son ka. Ta ƙara da faɗin, kar ka saka wani damuwa a zuciyarka Suraj, a duniya babu abin da za ka nema na kasa yi maka shi, sai dai in kuɗi ba za su yi amfani ba. Amma ko meye zan yi amfani da matsayina da kuɗina kai Suraj ma ƙayyaje maka, ko da kuɗina zai ƙare ni zan iya faranta maka, don haka kar ka damu. Tafiya ta yi tafiya sun riga sun lula ƙasar Ingila yin karatu. Ganin tafkeken gida cike da duk wasu abubuwa na nau'ikan more rayuwa. Ga masu yi masu hidima nan fal, ga kuɗi shaƙe a akaunt ɗinsu, ɗiba kawai suke suna kashewa ba tare da sun san zafin neman ba. Ga ƙuruciya ga kuma lafiya, sannan babu mai kwaɓarsu a kan komai da suke yi. Sai hakan ya taimaka wajen ƙara gurɓacewar rayuwarsu. Kawai sai suke ta yin duk abin da suka ga dama a duk lokacin kuma da suka so. 'Yan mata sai abin da ya gaba, kullum gidansu shaƙe da mata iri-iri na jinsin ƙabilun duniya daban-daban, wannan ta ce wancan waye. Wasu su bi shi don kuɗinsa, wasu don kyansa, wasu kuma don duniyancinsa kawai suke son sa, dama shi su suka sa a gaba, kullum suna hanyar club tamkar ibada. Dangin kayan shaye-shaye kuwa babu irin wanda babu a wurin, duk ga su nan a tila a zube, sai abin da mutum ya ga dama kuma yake son sha zai sha. Wannan ya sa gidan ya zama wata mahaɗa na marasa tarbiyya. Tafiya ta yi tafiya, rashin kamun kai yana ta bunƙasa. Wannan ya sa suka yi ƙaurin suna matuƙa a jami'ar. Shekara ɗaya jal da fara karatunsu ya addabi jama'u da dama, hatta da malaman makarantar bai ƙyale su ba. An sha ba su wani leta akan abin da suke yi, amma ba su hankalta ba sun natsu, har sai da ta kai ga an danƙa musu takardar suspension letter na sati 2. Shi ma ba su natsu ba, sai ma suka samu damar tsallakawa maƙotan jihar, wato wasu jihohi suna shaƙatawarsu, har ta kai ga wata yarinya mutuniyar Indonesia, ɗiyar mataimakin shugaban ƙasar ne, kyakkyawa ce ƙwarai da gaske. Suraj babu yadda bai yi da ita ba kan mungun nufinsa na ta amince masa, ita kuma taƙi. Ganin haka ne ya sa Suka haɗa mata wani tarko suka sace ta, suka kai ta can wani saƙo suka yi mata fyaɗe gaba ɗayansu, suka tsallake suka bar ta a wajen. Ba a wani shawuyan kace na ce ba ko tsananta bincike ba aka gano su Suraj ne. An gano su ne dalilan ɓoyayyun kyamarori da ke binne saƙo da lungun makarantar gami da ƙananan kwamfuta na kwasar bayanan sirri da ke sakale a saƙo da lungun makarantar. Nan da nan hukumar makarantar ta aka kira iyayen Suraj da na yarinyar saboda muguwar illan da suka yi mata. Shi kuma baban yarinyar ya kafe akan ba zai taɓa yarda ba sai an karɓar mishi haƙƙin ɗiyarsa kamar yadda doka ta tanada. Alhaji Khalil da Alhaji Wali gami da Hajiya Rukayya babu irin shiga da fitar da basu yi ba akan a basu belin Suraj da Tasi'u, amma gagara saboda ƙasa ce da babu ruwanta da karɓan cin hanci. Don bayan rigimar fyaɗe akwai ɗimbin rigimu da suka yi wa hukumar makarantar, don haka hukuncin kora ne ya biyo baya. Mahaifin yarinyar bai bar ta ba, bayan ta samu lafiya ya tattara suka wuce ƙasarsu, kuma a dole suka karɓi diyyar keta mata haddin da suka yi, duk da dai mahaifin nata ƙin amsa ya yi, suka nuna masa ai hakkin yarinyansa ne, don haka dole ne ta karɓa. Tsawon watanni su Suraj suka ɗauka a kulle a firizin kafin a sake su. Bayan sun biya maƙudan kuɗi na beli, sannan aka bi su da zungureriyar takardar kora. Kai tsaye bayan sun taho da Suraj gidan Hajiya Rukayya suka wuce. Komai tsabtsab a gyare, don dama akwai masu hidimta wa Suraj a gidan. Sun saka Suraj a tsakiya za su masa faɗa, Dr. Rukayya ta hana ta ce, ai ƙaddara ce. Ta ƙara da faɗin da me zai ji da ƙaddarar da ta faɗa masa koko da masifar ku. Ai ko ku ba ku wuce irin hakan ta faru da ku ba, balle shi da ƙuruciya ke damunsa. Alhaji Khalil ya ce, Hajiya, wannan shine ƙaddarar fi sabidillahi, ya kamata lalle mu ja kunnensa ne ai, duk cikin 'yan uwansa waye irin hakan ya taɓa faruwa da shi? Ta kalle shi sosai bayan ta watso masa wata iriyar harara ta ce, dama ai haka mutane suke, da zarar abu ya samu ɗaya daga cikin dangi sai a ƙulla ƙullalliya. Shi da hakan ta faru da shi saboda me ba za a ce masa ƙaddara ba ce? Zai sake magana ta katse shi, ya isa, ku tashi ku bani waje, ba na son wata magana, kowannen ku ya shirin komawa gobe, ni idan suka murmure daga azabar prison ɗin sai mu taho tare da su. Mahaifiya ce ta wuce komai, don haka nan da nan suka nemi tiket, washe gari suka dawo gida. Haka iyayen Tasi'u suka samu labarin abin da suka yi, sai dai basu damu ba, domin Dr. Rukayya ta ce su kwantar da hankalinsu sai inda ƙarfinta ya ƙare. Tsawon wata 2 Hajiya Rukayya ta yi tana zagawa da su Suraj ƙasashe daban-daban don dai su murmure daga wuyar da suka sha a gidan bursuna. Sai da ta tabbatar sun natsu sun yi kyau sannan ta tattaro su suka dawo gida Najeriya. Ana ta tsegumi da yaɗa maganar a cikin gidan, sai dai babu wanda ya isa ya fito ya yi maganar a fili saboda Hajiya Rukayya da yadda aka san matsayin Suraj a wajenta. Hajiya Mariya takanas ta yi takakkiya ita da anti mata ga Alhaji Mahmud kamar yadda gidan ke kiranta zuwa sashin Hajiya Kairiya. Tana kicin ita da masu taya ta hidima lokacin da su Hajiya Mariya suka isa sashin nata. Babu kowa a falon sai Walida, ƙaramar 'yar Hajiya Kairiyan. Ina mamin taku take, cewar anti, ta ba su amsa da cewa tana kicin. Kana ta miƙe ta wuce kicin ɗin ta kira mamin tasu. Da fara'arta sosai Hajiya Kairiya ta karɓe su, duk da ta kwana da sanin ba alkhairi ba ne ya kawo su, ta san akwai abin da ya kawo su. Tunda ba wai yau ne Hajiya Mariya ta fara ba, idan magana na damunta ta yi takakkiya har ɗakin mutum don ta yi tsurku. Ta wuce ta ɗauko musu kwalin lemo da robar ruwan sanyi gami da kofuna ta ɗora musu akan ƙaramin tebur, tamkar dai wasu baƙi daga waje. O, ni Mariya, ashe kuma abin da ya faru kenan. To Allah ya kyauta, gata dai in har irin wannan ne, to gara a dawwama ana ƙin naka kai da yaran naka. Kin san dai ƙasashen turawan nan babu ruwansu da wani kuɗi ko matsayinka, doka ce a gabansu. Yanzu da ba a sako miki ɗan ba, wa gari ya waya, ai ke kika fi cutuwa tun da ɗan naki ne, ba wani ne ya haifan miki shi ba. Anti ta ce duk ma ba wannan ba, a ce yaro kamar Suraj har sun san wai su yi wa yarinya fyaɗe, wannan rashin tarbiyya har ina dan Allah.
Cikin walwala da jin daɗin yadda take magana, Hajiya Mariya ta ce, tarbiyya kan dama ai ta riga ta ƙare, babu ita, ta ƙare tuntuni, gata ya cinye, ya siɗe, ya ƙwaƙule ta tas. Don haka ki ma daina batun wata tarbiyya a nan dai kan babu ita. Namun dai da ba a so aka maida su aljihun baya, su ɗin ne na gari, tunda ba su yi abin turba, balle su kwaso wa dangi abun gori a cikin al'umma. Uffan dai Hajiya Kairiya bata ce musu ba, ta yi shiru idanta kafe kawai akan allon wargajejen tibin da ke sakale a jikin wagegen bangon falonta. Sai da Hajiya Mariya ta ce, kin yi shiru Kairiya, kamar ba da ke muke maganan nan ba, tamkar ba jajanta miki abin alhini da takaicin da ya same ki muka zo yi ba, wanda duk sanki da ƙinki dai baki isa ki shafe hakan ki goge ki hana a faɗi abin da yaro ya yi ba na tur da asha, don kuwa yaro da ya riga ya lalace ya yi abin kunya. Ta kaɗa kai da ɗan murmushin da ke son danne damuwar da ke cikin zuciyar na. To me zan ce Hajiya Mariya? Ku gama faɗar duk abin da kuka shirya faɗa ku fice, in ba ni da yadda zan yi ba zan iya hanawa a faɗa ba ai ba zan gaza ba wajen yi masa addu'ar shirya. Komai Suraj zai yi na tabbata akwai ranar shiryarwarsa, ranar da komai zai zama tarihi, saboda ina masa addu'a ko da yaushe, kuma ina da yaƙinin tabbas Allah ba zai wofintar da roƙona ba, don shi ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Kuma na yi imani da hakan, zamanin kenan, ka haifi yaro ba ka haifi halinsa ba, zamani ai riga ce, tana iya shigar kowa sai fa wanda Allah ya tseratar. Hajiya Mariya ta saki dariya kana ta ce, to mu dai wannan rigar bata shigi namu yaran ba, Allah ya tsare su, can dai ta ƙare masa a kansa, kuma lalacewar Suraj yanzu kika fara gani, su min taɓi ne. Aiko haƙƙin irin gata da bambancin da ake nuna masa a kan namu yaran tamkar su ɗin ba haihuwarsu aka yi ba, ya isa ya lalatar da shi, balle kuma dama can lalataccen yake. Don haka daina ƙalawa zamani kina cewa shi ne, tsinancewa ce kawai da lalacewa irin ta ɗanki. A dakuse cikin muryar da take nuna rauni gami da karyewar jarumtarta, kasancewarta mace ce mai matuƙar haƙuri da sassanyar ɗabi'a mai tarin yakana ta ce da su, ko ma dai meye ni alkhairi ne tsakanina da kowa, don haka ina kyautata wa Allah zaton ba zai bar lamura nasu ta gayyara ba. Anti ta ce Allah dai na kowa ne, kuma mu ma hakan take, Allah ba zai wofintar da mu ba, kuma babu ɗan da zai janyo mana abin kunya. Ƙarar buɗewar shirgegen gate na biyu ne na gidan wanda zai sada ka da ainihin inda sashen al'ummar gidan yake, wata iriyar ƙofa mai kama da ƙofar shiga birnin Paris a zamanin lokacin da zamanin yake. Wannan ƙarar ita ta fargar da su suka katse baƙaƙen maganganun da suke ta danƙara wa Hajiya Kairiya. Bango guda na gilashi da ke falon Hajiya Kairiya shi ya ba su damar ganin motar waye ta shigo gidan, don ko idan ba iyalan gidan ba, babu wanda ya isa ya shigo da motarsa cikin ainihin harabar gidan. Motar Alhaji Wali ce, don haka cikin azama suka bar ɓarayin Hajiya Kairiya don sun san halinsa duk rashin mutuncinsu ya fi su. Mu'azzam ne ya shigo, kan Hajiya Kairiya kife tana zirarar da hawayen da ta tattare ta matse ta hana musu zubowa a gaban babbar abokiyar adawarta a faɗin duniyan nan wato Hajiya Mariya. Walida ce ta tashi da sauri ta tare shi tana faɗin, yaya, mami kuka take yi. Da sauri ya ƙaraso ya riƙo hannunta yana faɗin, mami, subhanallahi, me kuma ya faru? Babu komai, ta ba shi amsa a taƙaice, ba komai fa mami, kuma kike kuka? Ai na ga fitar mami Mariya da anti, na sani ko mami to su ne, kuma ba zai wuce a kan Suraj ba. Don Allah maminmu ki yi haƙuri ki daina ajiye Suraj da matsalolinsa a cikin ranki, hakan zai iya haifar miki da matsala a gare ki. Ki daure ki daina kallon Suraj da damuwoyinsa, ki kalli sauran yaranki da farantawarsu a gare ki. Ki daina bari damuwarsa tana danne walwalarki, don Allah mamina. Ya ƙara faɗin, don Allah mami kin ji abin da na gaya miki? Ta kaɗa kai, tuni kuma ta ji kashi 80 na damuwar ta sun ragu. Ya yi ta janta da kalaman ƙauna na tsakanin ɗa mai matuƙar ƙaunarta ga uwa mai nagarta irinta.
A wani ɓangaren na cikin gidan Dr. Rukayya sashen Alhaji Khalil. Hajiya Mariya ce da Hajiya Jamila wato anti. Momi, ban fazace al'amarin nan faruwarsa haka da wurwuri ba, ashe dai gaskiyar malamin nan. Hajiya Mariya ta cizi baki cike da murmushin mugunta ta ce da Jamila, Jamila kenan, kina wasa da ni, duk tsawon zamanmu kina kasa ganewa ce Mariya. Haƙiƙaninta da manufofinta musamman kan wadda duk ya shigar mata hanci da ƙudindini. Ta ci gaba bayan ta ɗan numfasa, na rantse da Allah ni kaina tsoron baƙar zuciyata nake yi. Ai Hajiya Kairiya, Alhaji Wali da Hajiya Ruƙayya ba su ga komai ba ma tukuna. Ba dai ni suka wulaƙanta ba, wallahi duk wanda ya ci tuwo da ni la shakka miya ya sha, miyar ma bai isa ya sha ta ba. Kina ganin idan na bar su suka ci bulus, na yi wa kaina adalci kenan. Ta yi maza ta kaɗa kanta, kana ta ce mata, a'a, to na rantse da Allah muna nan da ke har hauka sai na sa Suraj yayi, kamar yadda na ci burin ba zai yi karatu a waje ba, ba gashi ya dawo ba, an koro shi gaba ɗaya. Ai baƙin cikin mummunar rayuwar da zai yi, shi zai dasawa mahaifiyarsa da mahaifinsa da kakar tasa ciwon zuciya da zai yi sanadiyar barinsu duniya ma baki ɗaya, sai in ga ta ƙaryar so. Zan illata shi tare da sawa a taɓarɓar masa da rayuwarsa, sai na zamar da shi hoto, sai ya zamo bai da maraba da mutum mutumi, sai in ga ƙaryarsu da gatan da suke nuna masa. Shi ya sa fa matakin farko na sa boka ya masa asirin don su za su fi saurin juyar masa da ƙwaƙwalwarsa, ta wani ɓangaren kuma su za su fi saurin jirkatar masa da kyakkyawar halittar da ba na ƙaunar gani gaba ɗaya. A duniyar rayuwata idan akwai abin da na tsana, na ƙi jini bai wuce Suraj da kakarsa ba, don haka zan yi yaƙi da su da dukkanin kaifafan makamina har sai na ƙarar da su gaba ɗaya. Sannan ina nan da shirin ɗaukar fansan Suhail, ƙaramin ɗanta, ɗa guda ɗaya jal da Allah ya bani, amma aka wayi gari sun kashe min shi. Hajiya Jamila ta ce, a'a momi, kar ki haɗa mutuwar Suhail da su, ni ina ganin kwanansa ne kawai ya ƙare. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa mai sauraro fatan alkhairi.